To Binta ɗin da Binta take malalaji na nan, duk da su tafiya gurin su ba wahala yake ba. Su duk da aljani yake, inda zai tafiya yanzu kaga kamar yanzu aljani daga nan zai je Saudiya, to minti 4 zuwa 5 ne. A haka yanga kenan. Idan ba zai yanga ba, bai wuce ya yi minti 4 zuwa 5 ba.
Yanzu ya
Idan kuma aljani daga nan zai je Kano, kaga jihar Nasarawa zuwa Kano minti 2 ne, minti 1 in yayi sauri, sauri minti 1, in kuma ya jinkiri shine minti 2, irin tafiyar yangan nan. Saboda baiwar da Allah ya musu, su yanzu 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 sai kaga Allah ya ba su baiwa, su je nan, su je inda suke so. Aljani ya ga dama yanzu sai zama maka maciji, sai zama kunama, sai zama tsaka, sai zama kadangare, sai zama kura, sai zama damusa, kana ji ko? Sai zama mutum, ya zama tsoho, ya zama bishiya, ya zama itace, ya zama bushashe, ya zama katako. Aljani ya ga dama sai zama gida. Da dama zaka ga mafarauta sun san da wannan. Mutum zai tafi daji sai ga gida, ya tashi ya dawo kuma ba zai ga wannan gidan ba. Bukka ne, a wani abu ne, sai ji an kira ka, kai baka san mutum ba daji, ka ji an kira ka. Duk su wannan Allah ya musu wannan baiwan ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Allah ya haɗa mu da na alkhairi na.
Allahumma amin. Su waɗannan aljanu da muka lissafo guda biyar da hatsibizu, dukkan su sukan iya juyawa su fito a matsayin mutane su shiga cikin mutane?
Duka suna iya mu'amala da mutane gaba ɗayansu.
Su fita su
Aljani Allah ya mishi baiwa, duk abin da ya ga dama ya zama zai zama. Yawwa, sai dai kurin ya zama mala'ika ne ba zai zama ba, bai isa ba, Allah ya hana shi. Da kuma ya zama ma'aiki ba zai zama. Kuma aljani bai isa ya kama da ma'aiki ba, ƙarya yake, duk kaman shi haka shedan. Yawa, duk kamanninsu ba su isa su yi kama da annabi ba. In ka ga annabi a mafarki, shi ka gani. Saboda annabi ya ce zuciyar da ta gani a mafarki ko ta raya maka ni ne, to tabbas ni ne, ba aljani ne ko mutum ba. Yawa, in ka gani a mafarki ni ka gani, shedan baya kama da ni. Yawa, amma kowa shedan na kama da so nawa zaka je mutane su ce wasu mafarki da ni, ni kuma ina nan na aiki na. To ka gani ba kowa ba, saboda da dole ne a yi mafarki da kai ko ka ɗauki. Wasu ma aljanu ne su kawo maka a ɗauki. Wanda ya zo neman taimako, masoyinka ne, za a cutar da shi, sai ga kaman gaka kuma ba kai ɗin ba ne. Wani kuma Allah ne.
Allah ne.
Ka gane ko, dan jarida?
Haka ne.
Yawwa, to saboda haka, amma annabi ne shi kadai wanda idan kai mafarki da shi shine kurin ka gani. Bayan annabi ba wadda ake mafarki ya tabbata. Sai dai mafarkin annabawa.
A to a aljana Zinaru, ɗan jarida, to kamar yadda na yi bayanin cewa wayannan guda biyar na ranar na faɗa matsalolinsu da kuma alkhairinsu da kuma sharrinsu. Yanta. Abin da yake faruwa shine zinaru a ita mulki ne da ita. Ita zinaru mulki ne da ita, takan zuwa kan mutum, mace ko namiji ne, a mace ne ko namiji ne, a takan iya zuwa ta hau kan shi. Idan ta hau kanka, suka ga idan za a yi kaza, ya ce ni fa mai mulki ne, ni ce zinariyu kaza. Irin wato aljana ce irin masu isa ɗin nan.
Su sa izza.
Saboda yawanci 'ya'yan sarakuna su suke da wannan, kamar ka ce gimbiya, ka gane?
Yarima.
Ko ka ce yarima, ko a ce sarauniya. To ita ce zinaru da sunan aljani. Duk mai sunan aljana zinaru, wato ita mulki ne take ciki kuma ta gada ko kuma take so. Saboda yadda ka gan mu, akwai 'ya'yan sarki, akwai 'ya'yan talakawa, akwai family kaza, haka suke group. Masu sarauta ne, suna da sarauta, wannan ya zo, wannan ya yi, jikan wani, dan wani, haka suke yi.
To kenan ita zinaru tana bin masu riƙe da sarauta.
Tana da
Eh, masu tana bi mai sarauta, takan bin talaka fitu.
Sa mishi girman kai.
Ta sa mishi wannan girman kan Na sarauta.
na sarauta. Kai ba sarki ba na wani kana.
Kai ba sarki ba, kai ba kowa ba. Ko ga mutum ya tashi ya ce shi ba zai sha ruwa kaza ba, ai kaza yake sha, ai kaza zai yi. Ko mace kaga tana girman kai da sauransu, mulki da sauransu. Ko sun zo kanta kaji suna tana wasu maganganu na mulki ko wasu zinori, wasu mahaukatan kuɗi da sauransu, sai ka ga to wannan lamari ne na zinaru.
Ta shafi.
To zinaru ta shafi wannan gefen.
Takan shafi maza?
Takan shafi na maza, takan shafi mata. Amma ka sa abin da yake faruwa shine aljanu Da yawa mata sun fi shige su, kuma sun fi mu'amala da mata da yawa, saboda dalilin yashin mu'amala da kuma tsiraici da suke yi, barin gashin kai tsirara,
Kwana tsirara.
Yanayin sa tufafi.
barin nono, tufafi, duwawuna waje, abu da sauransu.
Allah Dai.
Zinaru tana
Eh, Allah dai kawai. To saboda haka zinaru wannan nata gefen ke. Sai kuma gefen a ifritu, al ifritu min aljinni. Qur'ani ya ba mu labarin ifritu, kuma Qur'ani ya ba da labarin shi cewa karkarfa ne kuma dogo ne. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ifritu in ya daga kan shaka, iya inda ya ga ƙarshen nan yake sa kafan shi. Idan ya daga kai haka, inda ya ga ƙarshe, kaga yanzu daga nan sai ka hange saboda kilomita 10 a idan kan ka daga kai, in ba dan dare ba za ka hange wannan. To a nan yake sa kafa, sai sake kallon wani wuri, sai sake sa. To balle kuma yana da tsawo. To haka annabi ya bada misalin ifritu min aljinn. Kuma ifritu min aljinni da dama wasu naga sun mun comment cewa na ce yana nan, suna cewa ai ya mutu. Ifritu bai mutu ba. Duk wanda ya ce ifritu ya mutu, ƙarya yake yi. Kuma har goben jibi ka ƙara gaya wa kowa, ifritu yana nan tun zamanin Sulaimana dan Dauda. Ya yi zamani da Sulaimana, ya yi zamani da annaba da yawa, har zuwa zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ifritu ya yi sallah ma a gawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da shi aka yi jana'izan annabi. Musulmi ne kuma na Allah, kuma ya san Allah, kuma baya yin sabon Ubangiji, sai dai wadda in ta ji biyu kaba'ira, wadda dai ba za a rasa ba shi ne kawai.
Shi da mutane yana iya shiga mutane.
Saboda haka Yana shiga mutane, amma shi ifritu yanzu ya keɓance tun daga lokacin da ma'aiki baya nan, sai keɓance koma bangon daji. A can bangon daji ifritu yake nan, yana nan na mu'amalolin shi, shi ibada yake yi, sai dai a kawo mishi ƙara ya yi hukunci, hukuncin da ya ga ya dace ya yi, wanda bai dace ba kuma ya fita harkan shi. Yana bangon duniya, shi baya ma yawo kwata-kwata. To shi yasa suke tunanin cewa ifritu baya nan. A ifritu yana nan, jama'a. Saboda haka ifritu, duk wanda ya ce ifritu ya mutu, ina ƙara jaddada maka ƙarya yake, rashin sani ko kuma a jahilce. Saboda ko da suka ga annabi, sun ci abinci da annabi, amma ƙarshen ba su karɓi imani ba. Dalili, saboda ba rabo. Saboda idan mutum bai da rabo kurin, a ba ka da rabon ne kawai. Yawwa, in kuma abin da baka sani ba, karka ce a wane kaza, ka tsaya iya gefen ka. Yau wallahi dan jarida zaka tambaye ni abin da ban sani ba, zan ce maka ban sani ba, saboda ba laifi bane. Duk abin da baka sani baka ce baka san shi ba.
Ka jahilci.
Yawwa, kuma gaskiya ba. Idan yau in an tambaye na abu kaza, sarki ka sani, cewa ban sani. Yawwa, an sha tambaya na wani jinya ne zaka ga an kama wanda zan samu miliyoyi, da na ganin cewa wannan jinyan ku ba na gargajiya ba, na asibiti.
Asibiti. Na'am.
Ko koma asibiti.
Wani lokaci ma da kake kiran likita ma.
ko mutum na ce za a zo, zan kira likita, wane ruwa za a sa, wane jini za a sa. In ruwa ne, zan mai da ku asibiti. In jini ne, haka za a mai da ku asibiti. Saboda dalili, ni tun da nake ba taba kama ni ɗan jarida, na yi ma'amala da mutane miliyoyi, ka tsara ji ka ji, ka ƙara wayar da kan kowa, sama da mutum miliyoyi, ba a taɓa kama ni da laifi cewa ga aikin da na yi wadda ya saba wa aiki na ba. Ƙarya ne, wadda kuma zai wahala kaga mutumin da yake da kujera irin nawa bai da case a kotu, bai da case a station, bai da case a masarautu, bai da case a unguwan shi, bai da case a gidan shi.
Kun saba
Wallahi mun gode Allah, akwai albarkan iyaye tare da mu. Dan jarida, muna gode wa Ubangiji. Wadda zai wahala malam ka yi mu'amala da mutum 100 yau ba a samu wani targaɗa cikin mutum biyu ko uku ba, ƙarya kake. Amma ni na yi mu'amala da miliyoyi, kuma kullum hawa ke yi, sai godiya, sai san barka, sai alhamdulillah, sai masha Allah. Saboda haka wannan ba wai muna yi ne saboda don wani abu ba, a'a, mu muna yi ne don saboda lillahi wa rasulihi. Kuma kaji kaɗan daga cikin labarin ifritu minal jin.
Na'am.
Saboda haka ifritu yana nan. Ifritu yana mene?
Yana nan.
Yana nan. Ala ifritu minal jinni yana na bangon duniya.
Na'am.
Eh.